Alhamdulillahi, yau ɗin ma muna ɗauke da wani hadisi mai daraja. Hadisi ne wanda ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anha, inda take bayanin cewa lamma aradallahu ay yatuba ala Adam, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya nufin ya karɓi tubar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da matarsa Nana Hawwa'u, bayan abin da ya faru ya faru, wanda kowa ya san kissar. Allah ya ce masu wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. An hana su cin wata itaciya, komai duka duniya cikin aljanna ni'imomi ga su nan ba adadi, komai, amma banda itaciya cin kaza. To sai shi dan ya yaudare su, kissa an santa, suka je suka ci. Cin wannan itace ya zama musu laifi, ya zama dalilin da aka saukar da su a doron duniyan nan. Shi yasa sai da fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, sai da annabi Adam alaihi salatu wassalam, shi ikon Allah, Allah ya tura masa wasu kalmomi bisa ilhama, ya tuba ga Allah, yake cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam takfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To dalilin da ya cin wannan itaciya shine abin da ya faru ya faru, Allah ya nufi ya karɓi tuban su. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya saukar da su a doron duniyan nan, wasu daga cikin kisas suna nuna cewa an saukar da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam a Andalus, wanda a yanzu ita ce ake ce ma ƙasar Spain kenan, wanda ita kuma Nana Hawwa'u aka saukar da ita a Jidda. Jidda yanzu kowa ya san Jidda, Jidda din ce ta ƙasar Saudi Arabia. To a haka suka kasance suna neman junansu. An ce ba su haɗu da juna ba, sai wasu na ba da labari a hikayoyi cewar sun haɗu da junansu a filin Arfa ne. Shine a wurin suka haɗu a Arafa suka gane junansu, duk da wasu kisas ana iya samun akasin haka. To bayan sun gane junansu, shi Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya zo ɗakin Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Wanda a wannan lokaci shi ɗakin Ka'aba ɗin ba a yana a gine yadda mu muke ganin sa haka ba, a'a, yana dai kamar a ce na yumɓu haka, irin haka haka yake dai da wasu bungaye a ci. A wani lokaci haka yake. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya zo Ka'aba a wannan lokaci, ya yi ɗawafi ƙafa bakwai. Bayan ya kammala daga wannan ɗawafi, shi ma ya nafila raka'a biyu, ya yi sallah. Bayan ya sallame daga wannan sallah, ya tashi tsaye ya roƙi Allah da wata addu'a. Wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa Annabi Adamu na roƙon Allah ita, Allah ya gafarta mashi. Annabi sai da ya rantsuwa, ya ce yana rantsuwa da wanda ya aiko shi da gaskiya, ba wanda zai addu'a irin wannan addu'a da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya yi face Allah ya gafarta masa zunubansa, face Allah subhanahu wata'ala ya yi masa damuwarsa, face Allah subhanahu wata'ala ya biya masa buƙatocinsa. Sannan kuma duk abin da mutum yake nema na duniyan nan zai same shi. Kai kuma baka san duniya, Allah subhanahu wata'ala zai maka arzikinta. So duk wanda Allah ya azurta shi da jin wannan addu'a ya riƙe, musamman a ce Allah ya maka ni'ima ya arzuta ka, ka je ka ziyarci ɗakin Allah mai girma, ka yi ɗawafi bakwai, ka yi nafila ɗin nan da ake ta ɗawafi, ka tashi tsaye, ka yi ma ka ɗaga hannunka sama, ka ce Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqabil ma'azirati wa ta'lamu hajati fatini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li zambi. Akwai da ko ruwayan da zo faghfir li zunubi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lamu annahu la yusibani illa ma katabta li warida bima qasamta li. To sai kuma akwai ruwayan ta zo zaka ce ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Akwai ta zo da ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Akwai kuma wani ruwayan da ta zo da take gabana nan ma bata da wa'annan biyun, ba ya zal jalali wal ikram a ƙarshe, ba ya arhamar rahimin. Saboda yana yiwuwa wani ku ya ji wani ya ce ai ba ya zal jalali wal ikram, i babu. Wani zai ce a'a ya arhamar rahimin, i haka ne. So a cikin ɗayan uku nan duk wanda mutum ya je ya ɗauka fa ni'ima. To insha Allahu ta'ala in mutum ya riƙe wannan zai samu dacewa da duniya da lahira, duk abin da mutum yake nema Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. A inda muke fatar Allah ya yi baƙin cikin mu, muna iya ƙoƙarin mu ne wurin mu ga cewar mun zo mutane abubuwan da ya kamata su ɗabi'antu da su, wanda da waɗannan abubuwa ne Allah zai yaye musu damuwarsu, zai biya musu dukkan buƙatocin su ga duk abin da ya fi ƙarfin su duniyar su da lahirar su. Kuma na tabbata iyayena malamai suna bibiya ta, ƙofar shawarar mu a buɗe take, Ƙofar ilmantarwa mu a buɗe take, mu ɗalibai ne na ilimi. Godiya ta musamman ga ainihin yakku Asma'u wani ita ce ta mai daɗi wadda take isar muku da wannan saƙonni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.